Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza. Ina iya tunawa lokacin da nake
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Duk duniya an san ke karuwa ce, saboda kafin ku fara harkar fim sai in yi zina da ku. Martanin wani matashi ga jaruma Hadiza Gabon. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, jaruma Hadiza Aliyu Gabon, ta wallafa wani martani a shafinta na sada zumunta Twitter da wani mutum ya tura mata. Cikin martanin da mutumin ya tura mata ya fara da cewa, "Ke shegiya karuwa, ni na fi ƙarfin ki, ina da mutunci fa. Duk duniya an san ke karuwa ce, saboda kafin ku fara yin harkar fim sai an yi ta yin zina da ku. Ke fa kika fara turo mini da friend request na karɓa ta Facebook ne accepting ɗinki. Kuma kika rubuta kina neman mijin aure, waye zai aure yar drama? Sai dai marar hankali, saboda an yi ta yin zina da ke. Kin ga kuwa babu wanda zai so ya auri karuwa kamar ke a matsayin matarsa, kuma 'ya'yansa su tahi ana cewa uwarsu da karuwa ce." Ya kuma ƙara da cewa, "Hadiza, na fi ƙarfin ki saboda ni daga gidan mutunci nake, shi yasa bana ganin Hausa fim ma, ke kuma latacciya ce. Idan kuma kin isa ki gwada 'yan uwanki 'yan fim irin wannan cin mutuncin da na yi miki." Jim kaɗan da wannan wallafar sai aka samu wasu daga cikin masoyan jarumar inda suka fara maida wannan mutumi da martani kamar haka. "Allah shi kyauta, mutum ba zai taɓa samun ci gaba a rayuwarsa matuƙar bai fuskanci challenge ba. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu." Sani Musa Dalfi ya ce, "Allah ya shiryar da mu, amma wannan maganar ba ta dace ba. Duk wanda ya sauka akan layi nasiha ake yi masa ba kyara ba. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu." Bashir Umar ya ce, "Kai co, yanzu fa duk waɗannan kalaman da ya sai ya maimaita su a ranar da babu lauya, babu wanda zai kare shi. Allah ka raba mu da aikin da na sani, amin." Kuma a cikin masoyan jarumar ka cewa yi zaya sai idan wawa ya yi magana kar ka masa magana, mafi alkhairin martani gare shi shine shiru. Idan ka yi masa magana a daɗi zai ji, amma kuma idan kai shiru sai ya ji haushi kamar ya mutu. How I wish you didn't even respond to him anyway."
Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza. Ina iya tunawa lokacin da nake son rera waƙa ina tasowa saboda ƙaunar da nake wa waƙa. Kamar ni ɗin nan, yara da yawa suna da baiwa kala daban-daban daban irin tasu. Kuma iyaye ne kaɗai za su iya yin tattalin wannan baiwa tare da ba su ƙarfin gwiwa. Mutane na, abin da nake ƙoƙarin bayyanawa a nan shine mu tari ƙuruciyar 'ya'yanmu ta hanyar yi musu rajista ta gasan Cosas Baby Moment. Shiga wannan gasa ba abu ne mai wahala ba, za ku ɗauki hoto mai kyau na 'ya'yanku a yanayin wasa ko kuma a wani yanayin da yake nuna baiwar da Allah ya wa 'ya'yanku. Sannan kuma kada ku manta ya kasance da kayan Cosas Baby namu a cikinsu ko kuma ya zama gift pack ya fito a cikin wannan hoton. Kwanakin da suka rage domin shiga wannan gasar ba su da yawa, maza ku hanzarta domin cin wannan garabasa ta ₦2 miliyan tare da samun kayan Cosas Baby har tsawon shekara 1. Domin ƙarin bayani za ku iya bibiyar Cosas Baby NG a duk shafukan sada zumunta.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.